Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ƙaddamar da wani asibitin kulawa da matsalolin kiwon lafiya na ƙoda a jihar Katsina. An gudanar da shagulgula na cika shekaru guda ba tare da samun matsala tsakanin makiyaya da manoma ba a jihar Jigawa.
Ana noma, ana kiwo cikin kwanciyar hankali.
A gefe guda kuma, rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta yi sabon ango. Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ƙaddamar da wani asibitin ƙwararru a Ɓatagarawa na jihar Katsina mai ɗauke da gadaje har 16 wanda za a rinka kulawa da masu fama da cutar nan ta ƙoda. Kashim Shettima yayin ƙaddamar da wannan babban kataɓaran asibitin ƙwararru ya bayyana cewa babu shakka wannan babban abin koyi ne kuma zai taimaka matuƙa wajen bunƙasa harkokin kiwon lafiya a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Wakilinmu Abid Yunusa na da ƙarin bayani.
Wannan ƙaddamarwa mai cike da tarihi ta buɗe wani sabon babi a tarihin ayyukan kiwon lafiya a jihar Katsina. Bayan ƙaddamar da wannan cibiya ta wankin ƙoda a madadin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, mataimakin shugaban ƙasan Sanata Kashim Shettima, wanda ya zo Katsina domin wakiltar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a taron tsaro da wanzar da zaman lafiya na yankin Arewa maso yamma na farko, ya zagaya sassa daban-daban na cibiyar wankin ƙodar, a inda ya samu jagorancin Gwamna Dikko Umar Radda yayin zagayawar. Bayan ƙaddamar da wannan cibiya ta wankin ƙoda a madadin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya jagoranci mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima, wanda ya zo Katsina domin halartar taron wanzar da zaman lafiya da tsaro irinsa na farko, inda suka zagaya sassa daban-daban da cibiyar wankin ƙodar. An samar da ingantattun kayan aiki na zamani a cibiyar mai gadaje 16 waɗanda suka haɗa da injin wankin ƙoda da gadaje da ɗakin taro da dai sauransu. Wannan dai ya kasance wani gagarumin aiki a ɓangaren kiwon lafiya wanda gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dikko Umar Radda ta fara kuma ta kammala a asibitin Amadi Rimi domin kula da masu ciwon ƙoda. Da Katsina, Abidu Yunusa, labarun NTA.
A nan kuma mataimakin shugaban na Najeriya ne ya wakilci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a taron gwamnonin Arewa maso yammacin ƙasar nan wanda aka gudanar a jihar Katsina, inda suke tattaunawa don ganin an samu mafita dangane da al'amuran da suka jibanci harkokin bunƙasa tsaro da ma samar da nagartaccen zaman lafiya a tsakanin al'ummar wannan yanki. Ga ci gaban rahoton.
Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda shine ya amshi bakuncin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ya samu wakilci daga mataimakinsa Kashim Shettima, tare da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, Jigawa Umar Abdullahi Namadi, sai mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna Dr. Hadiza Sabo Balarabe, sai kuma gwamnan jihar Kebbi wanda ya samu wakilci daga mataimakinsa Umar Abubakar Tafida, tare da sauran makamantansu. Taron da zai mayar da hankali ne kacokan akan yadda za a lalubo hanya mafita yadda za a kawo ƙarshen rashin tsaro da ake fama da shi musamman a jihohin arewacin Najeriya. Taron gwamnonin jihar Arewa ne game da Majalisar Ɗinkin Duniya suka shirya wannan taron, wanda yanzu haka ana gudanar da shi a fadar gwamnatin jihar Katsina da ke Katsina.
Al'ummar ƙananan hukumomin Kirikasamma da Guru da ke jihar Jigawa sun gudanar da bikin shagulgulan cika shekara guda ba tare da an sami wata matsala ta tashin hankali ba, musamman ma tsakanin manoma da makiyaya a jihar. An cimma wannan nasara ne dai tun lokacin da gwamnan jihar Jigawan Umar Namadi Ya jagoranci wani taro da ya tabbatar da sasanci da ma samar da yadda, aminci da fahimtar juna don ganin zaman lafiya ya wanzu a tsakanin waɗannan al'ummai. Wakilinmu Sani Labaran Salisu na da ci gaban rahoton.
Kafin zuwan Gwamna Umar Namadi, ƙananan hukumomin Guri da Kiri Kasamma sun yi ƙaurin suna wajen rikicin manoma da makiyaya. Wannan matsala ta shafe shekaru da dama ana fama da ita, inda gwamnatocin da suka gabata sun yi ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan matsala, amma abin ya faskara sai a wannan karon a lokacin Gwamna Umar Namadi. Waɗannan wasu daga cikin manoma da makiyaya ne suke bayyana nasarorin da aka samu a ɓangarorin noma da kiwo a shekaru gudan da aka yi ana zaman lafiya.
Wannan wuri da muka fito, mai girma gwamna, sama da shekara 50 baya amfanuwa. Amma kamar bara, sakamakon policy da ka kawo na gyara mana wannan kogi, shine ya kawo wannan noma sama da kadada kamar hekta 3,000 nan muka noma ta. Idan a karan kai na sa da damunan nan da ta wuce na samu shinkafa sama da buhu 400. A matsayina na ƙaramin ma'aikaci, na gyara wata, har yanzu nan bana sayan abinci a matsayina na ma'aikaci. Sannan da rani muna noman albasa a wannan wuri. Albasa na sami sama da tirela 3.
Gwamna Umar Namadi yana cikin farin ciki da wannan ci gaba da aka samu, inda yake bayyana musu cewa gwamnati za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin kowa ya amfana da wannan zaman lafiya da aka samu.
Wannan abu da kuka yi ya tabbatar da wanzuwar arziki a wannan ƙaramar hukuma. Ana noma, ana kiwo cikin kwanciyar hankali. Fulani suna kiwo suna noma. Haka zalika manoma suna noma su ma suna kiwo. So an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan haɗin kai da kuka yi muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mana wannan zaman lafiya a wannan ƙaramar hukuma.
Yayin da yake duba yanayin kogin da yake yankin, gwamnan ya tabbatar wa manoman da makiyayan cewa za a ci gaba da yashe kogin tare da cire ciyawar nan ta kacala don ganin an samu yalwataccen gurin noma da kiwo da za a samu ƙari a kan hekta 3,000 da tuni suke nomawa. A kan farin cikin da al'ummar yankin ke ciki ya sa manoma da makiyayan ya sa suka yi wa gwamnan kyautar buhuhunan shinkafa, na alkama, albasa da kuma shanuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
A nan kuma gwamnatin jihar Yobe ce ke ci gaba da ƙoƙarin ganin an bunƙasa harkokin tattalin arziki da ma samar da guraben ayyuka ta hanyar samar da wani kamfani da aka bayyana cewa babu irinsa a ƙasar nan da ke sarrafa riɗi, wanda aka kashe kimanin biliyan 3.6 wajen samar da wannan kamfani. Wakilinmu Mustapha Yusuf Musa ya kai ziyara wannan kamfani don ganin irin yadda ake gudanar da ayyuka na tsabtace riɗin da ma sake sarrafa shi.
Jihar Yobe na kan gaba-gaba wajen noman riɗi a Najeriya, saboda haka ne ma ya sa gwamnatin jihar ta yi hoɓɓasa wajen samar da kamfanonin sarrafa da tsaftace riɗi da nufin samar wa manoman riɗi daraja. Da yake kewayawa da manema labarai kamfanin sarrafa riɗi a garin Macina, kwamishinan kasuwanci, harkokin masana'antu da yawon shaƙatawa Alhaji Kai Gama Umar ya ce tuni kamfanin ya fara aiki, kuma nan gaba kaɗan irinsa guda uku za a ƙara ginawa a garuruwan Potiskum, Damaturu da Nguru. A cewarsa, tunanin kafa masana'antar tsaftace riɗi da sarrafa shi, gwamna Mai Mala Buni ne ya ƙirƙiro shi jim kaɗan bayan hawansa karagar mulki da nufin ƙara ƙarfafa gwiwa wa manoman riɗi don sake haɓaka wannan sana'a tasu.
Intention of the government first is to
Gwamnati aikinta ne ta sarrafa jama'a abubuwan more rayuwa, ba ana yi ne don neman riba ba, amma bayan ya kankama kuma sai ta samu riba a aikin da ta aiwatar don ci gaban jama'a.
services In the course of rendering services, we will get revenue.
Kwamishinan ya kuma janyo hankalin masu zuba hannun jari daga kowane yanki na Najeriya da ma ƙasashen ƙetare da su zo jihar Yobe don sayen riɗin da aka sarrafa don fita da shi zuwa ƙasashen waje, kasancewa jihar Yobe na da filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa mai ɗaukan manyan jiragen ɗaukan kaya. Daga Damaturu, Mustapha Yusuf Musa, labaran NTA.
Bunƙasa ilimi daga tushe na ɗaya daga cikin abubuwan da gwamnatin jihar Kebbi ta mai da hankali a kai, musamman ma harkokin ilimin firamare, wanda shine babban tushe ko ginshiƙi da ke aza tubali na samar da nagartacciyar al'umma ko kuma manyan gobe. Wakilinmu Abdul Muhammad Bawa ya bayyana mana irin ƙoƙari da gwamnatin jihar ta Kebbi ke ci gaba da yi wajen ganin cewa an bunƙasa harkokin ilimi a matakin tushe da ma sauran matakai daban-daban. Ga rahoton da ya haɗa mana.
Anguwar Noma garin manoma ne da ke kilomita 4 daga babban birnin jihar Kebbi, wato birnin Kebbi, wanda ya daɗe baya da makarantar firamare, inda hakan ya sa yaran ba su zuwa makaranta, inda aka bar su a baya. Wannan yanayin ya ba da gudunmuwa wurin rashin zuwan yara makaranta a garin na Anguwar Noma. Sai dai Gwamna Nasir Idris ya kawo musu ɗauki yayin da ya gina makarantar firamare a garin.
Ba a taɓa yi mana makaranta ba in ba ga hanyar ga gwamnati ba. To akan haka na muka godiya da yabawa da kula da abin da ya kamata da an kai muna.
Ita dai makarantar ta Unguwar Noma ta ƙunshi ginoni guda biyu masu ɗauke da ajujuwa guda uku, wurin ba haya, honhuna masu amfani da hasken rana da dai sauransu.
Bakin gwargwado malaman da ana suna koyar da su abubuwan da ake yi. Saboda haka muna ƙara godiya ga wannan gwamnati, muna roƙon Allah kai mata jagora ya mu duka.
Yayin da suke yaba ma gwamnatin jihar Kebbi, mutanen na Unguwar Noma sun buƙaci a ƙaro malamai a makarantar tare da samar da hanyar zuwa garin na Unguwar Noma da ma makarantar da aka gina.
To mu kiran da muka yi, muna son gwamnati ta taimaka mana don Allah, an dai muna makaranta gwargwado ko ta ga makarantar ga lalle an muna makaranta, amma dai malamai muka buƙata yanzu a taimaka mana da su, su zo su karanta.
Haka ma an gina irin waɗannan makarantun ne a garuruwa daban-daban da ke faɗin jihar Kebbi domin a samu ƙarin yara da ke zuwa makaranta. A nan masarautar Argungu muna da su da yawa, haka ma ina da yaƙinin cewa an yi ire-irensu a faɗin jihar Kebbi. Garuruwa da dama ne za su ci gaba da cin gajiyar irin waɗannan makarantun ne da Gwamna Nasir Idris ke ginawa a duk faɗin jihar Kebbi. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun NTA.
Kada manta, labaran da rahotanni na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, ga waɗannan saƙonni.
Yan uwa ku bar mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta yi sabon kwamishinan 'yan sanda da zai kula da harkokin rundunar a jihar ta Kano. Sabon kwamishinan 'yan sandan shine Suleiman Dogo, wanda ya karɓi ragamar shugabanci a wajen tsohon kwamishinan 'yan sandan, wanda har ila yau kuma ya sami ci gaba na ƙarin girman aiki ya kuma zama mataimakin sufeta janar ɗin 'yan sanda na Najeriya, wato Muhammad Usaini Gumel. Wakilarmu Elizabeth na da ci gaban rahoton.
A wani bikin karramawa, rundunar 'yan sandar jihar Kano ta yi maraba da sabon kwamishinan 'yan sanda Salman Dogo tare da wani gagarumin fareti. An yi amfani da wannan damar wajen gabatarwar CP Salman ga baturan 'yan sandan da ke faɗin jihar Kano. CP Salman Dogo, ɗan asalin jihar Kwara, ya kama aiki a matsayin kwamishinan 'yan sanda na 46 a Kano sakamakon sauyin aikin daga hedkwatar rundunar da ke Abuja. Tsohon CP wanda yanzu mataimakin Sufeto Janar na 'yan sanda AIG Muhammad Usaini Gumel ne ya jagoranci mika ragamar ikon, wanda ya sanya hannu kan takardun mika aiki ga sabon kwamishinan. Yayin da AIG Gumel ya yi bankwana ga rundunar a Kano, ya yi amfani da damar wajen ɗaukaka jami'ai 58 da masu ruwa da tsaki 23 saboda gagarumin gudunmawar da suka bayar wajen wanzar da zaman lafiya da tsaro a jihar.
Daga bisani, rundunar ta ba da kyauta na ban girma da kuma ban kwana ga AIG Usaini Gumel.
A ko'ina na samu kaina, ina nan tare da ku, kuma zan ci gaba da ba da gudunmuwata iya gwargwado, kuma ina kira da a ci gaba da ba da wa'annan shawarwari duk inda na samu kaina. A bisa mutukar ina saye da wannan kaki na aikin ɗan sanda, ba za na ba wa kowa kunya ba. Wannan shine abin da yake burina.
AIG Muhammad Usaini Gumel na shirin kama aiki a sabon mukaminsa a sashen horarwa na hedikwatar 'yan sanda da ke Abuja. Elizabeth Sila, labaran NTA.
Babbar kotun jihar Kano ta ware ranar 2 ga watan Yuli, wato watan gobe, a matsayin ranar da za ta saurari buƙatu daban-daban da aka gabatar a gabanta, wadda ɗaya daga ciki shine buƙatar da kwamishinan harkokin shari'a kuma har ila yau babban lauyan jihar Kano ya gabatar mata, inda yake neman kotun da ta dakatar da wato Sarkin Kano Aminu Ado Bayero da wasu sarakuna huɗu daga gabatar da kansu a matsayin sarakuna a jihar. Wakilarmu Elizabeth Hila ta roto mana cewa mai shari'a Amina Adamu Aliyu ita ce ta jagoranci zaman kotu.
A zaman kotun da ya gabata, mai shari'a Amina Aliyu ta gabatar da umarnin a gabatar da sammaci ga waɗanda ake ƙara, wato Aminu Ado Bayero, ta wata hanya. Hakan kuma aka yi don ganin cewa sammacin ya isa ga kowa. A yayin da aka ci gaba da sauraron ƙaran, lauyan masu kariya ya gabatar da jawaban da ke ƙalubalantar hurumin kotun na sauraron ƙarar da ƙudurin neman jingine ƙwarya-ƙwaryar hukuncin da ta yanke da kuma suka kan hukuncin kotun da ke hana sarakunan Kano, Bichi, Rano, Gaya da Ƙaraye amsa sunayensu.
Muna neman kotu da ta jinginar da odar da ta bayar na farko, saboda ba kan ka'ida aka ba da ita ba. Na biyu, muna neman kotu ta fita daga wannan harkar gabaki ɗayanta, saboda kotun ba ta da hurumi a lokacin da aka kama ta wannan shari'a.
Yau mun zo ne domin kotu ta tabbatar da wannan odar wucin gadi, kuma abun mamaki da takaici sai zama duk ranakun da aka ba su domin su kawo kariya ko suka ba su iya sun kawo ba, sai a yau a cikin kotu bayan kotu ta zauna shine suka kawo nasu sukan ko kuma kariyar da suke so kotu ta karɓa. So kotu ta karɓa ta kuma ba mu, mun duba mun ga da cewa to ba ma wannan motion ɗin kaɗai ba, har ita kanta ainihin babbar karar, wato lokacin da za a saurare ta yayi. Da mu ringa zuwa muna koma, sai muka ce ma kotu ta ba da dama a haɗa dukkan roƙe-roƙe da namu da nasu a saurare su a rana ɗaya.
Kotun ta ƙudurci aniyar hanzarta sauraron ƙarar ta hanyar duba duk wasu buƙatu da aka gabatar. Mai shari'a Amina Aliyu ta ba da umarnin meƙa sammaci ga kowane ɓangare, inda ta sanya 2 ga watan Yuli don ci gaba da sauraron ƙarar.
Yanzu kuma sai labarin harkokin wasanni, don haka ga wakilinmu Abidi Yunusa.
An kammala kakar gasar ƙwallon ƙafa ta Lig ɗin ƙwararru ta ƙasa ta shekarar 2023 zuwa ta 2024. Enugu Rangers waɗanda suka lashe gasar sun kuma samu tikitin shiga gasar Champions League ta Afirka tare da Remo Stars waɗanda suka gama na biyu. Enyimba wadda ta gama na uku kuwa ta yanki tikitin shiga gasar kofin Confederation na nahiyar Afirka. Wanda za ya lashe kofin ƙalubale na ƙasa kuwa, wato ɗaya daga cikin Abia Warriors ko El Kanemi Warriors waɗanda za su buga wasan ƙarshe kuwa, zai samu gudan tikitin shiga gasar kofin Confederation ɗin na Afirka. Katsina United dai ta gama na tsayi na bakwai da maki 55. A wata sabuwa kuma, Gombe United da Doma United da Sporting Lagos FC da Heartland FC sun fada gurbin gajiyayyu daga lig ɗin ƙwararru ta ƙasa. A wani labarin kuma, Nasarawa United da El Kanemi Warriors da Ikorodu City FC da Beyond Limits FA sun hauro ya zuwa lig ɗin ƙwararru ta ƙasa daga lig mai daraja ta biyu ta ƙasa. A daren yau za a buga wasannin ƙarshe guda biyu kuma na uku a rukunin B na gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Turai ta shekara 2024. Masu riƙe da kofin wato Italiya Za ta yi artabu da ƙasar Croatia, a inda ƙasar Spaniya kuwa, wadda tuni ta haura ya zuwa zagayen 'yan 16, za ta kara da ƙasar Albania. Daga Katsina, Abidu Inusa, labaran NTA.
To a gaida ɗan mutan Katsina, da kuma wannan muka kawo ga ƙarshen labaran namu baki ɗaya a wannan lokaci, wanda ni Yusuf Umar na karanto. Kada ku manta, ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa don ci gaba da kallon shirye-shiryen namu.